صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mun malami injiniya, shauran ma'aikatan wannan gida na TV mai albarka, tun daga kan manajansa har ya zuwa ƙarshen wanda suke aiki da wannan gida, shauran al'umma masu albarka wanda suke sauraron mu da wanda suke duban mu. Ɗan uwa Malam Salim, ina ma kowa sallama ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi. To malam, barka da zuwa. Masha Allah. So masu kallon mu, kamar yadda muka ba da bayani, yanzu za mu shiga shirin kai tsaye domin mu san menene ma ita kanta sana'a, sannan kuma menene hanyoyin da mutum zai yi sana'o'i a mahanga ta addinin Musulunci ba tare da ka keta shari'a ko ka tsallaka wani gurin da ba a umarce ka da ka tsallaka ba a matsayinka na wanda aka halicce ka aka kuma yi maka dokoki ga inda za ka bi, ga inda za ka tsaya. So malam, a taƙaice ita sana'a a mahanga ta addinin Musulunci ta wane fuska ya kamata musulmi ya kalle ta?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Idan muna magana akan sana'a nan, watan muna so mu magana ne akan sana'o'i na hannu wanda mutum zai iya tsayawa da kanshi ya dogara da wannan sana'a bayan ya yi imani da Allah, ya dogara da Allah cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ke azartawa, shi ne kuma in bai so ba ba zai komin ƙoƙarin mai ƙoƙari ba zai zama mai arziki ba. Ita idan aka ce as-sina'a, Larabawa suna kiranta as-sina'a, suna yin masadin kasra bi ma'ana as-sina'a. Wala mu kuma Hausawa muna ce masa sana'a. Duka wannan bambanci ne na harshe, amma dai manufansu ɗaya. Idan ka lura da abin da muke magana akan sana'o'in Hausa, ko mu ce sana'o'in hannu, irin gudunmuwan shi da yadda Musulunci ya kalle shi, ya daidaita lamarinsa, ya kwaɗaitar, ya haɓaka shi, za mu ga to meye sana'a? Sana'a wacce abu ce wadda mu bawa yakan tashi na yin ta don ya tsare mutuncin kansa da wanda yake ƙarƙashinsa ta hanya wacce bata saɓa ma shari'an Allah ba. Wannan shine muke kira sana'a. To shin sana'a yana da alaƙa da addini? Allah, idan muka lura, Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ɗan adam. Allah ya ce, "Wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Allah ya ce, na girmama shi, na ɗaukaka shi, na fifita shi akan mafi yawancin halittuna. Shi yasa zaka ga saboda girmama shi da yi, zaka ga dukkan halittan mala'iku, zaka ji manzo Allah sai ce an yi su da haske, wannan aljani, wal janna khalaqnahu min nari samum, da wuta mai zafi, amma ɗan adam ne kaɗai Allah ya ce khalaqtuhu bi yadi, watan da kaina ni ne na halicci ɗan adam. Kaga wannan ya girmama ɗan adam. Shin Allah subhanahu wata'ala ko da ya kira ɗan adam zuwa ga ibadansa, ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. To shin Allah subhanahu wata'ala yana nufin wannan bautan ya tsaya kawai a sallah, azumi, zakka, hajji ne? A'a. Shi dukkan abin da yake kaiwa da dawowa a na rayuwar ɗan adam, ka kai ka dawo, misali injiniya da yake kaiwa da dawowa ya zo ya yi aiki nan, ya duka ibada ne. Domin Alƙur'ani na gaya mana, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Duk abin da zai daidai da cewa mutum ya kai ya dawo bai saba ma shari'an Allah ba, mu a Musulunci addini ne, ibada ce. Shi yasa a komi zaka ga Musulunci ya shiga ciki, ya gane wa akwai mai kyau, akwai mara kyau. La, to ya ɗan adam ma Allah ya mu'amala da shi? Allah ya ce ya turo annabawa rusulan mubashirin wa munzirin, ya turo su su gargaɗi domin mai samar da mutane wanda za su samu tsira, a kuma tseratar da wanda za su faɗa ga halaka. Kaga ibada, amma duk da ga ibada sai da Allah ya haɗa su da aiki. Misali, idan ka duba Alƙur'ani yana gaya mana, "Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun." An ce ku yi sujjada, ku yi wannan, duk nau'i ne na ibada, watan a samu aslan ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala. Amma ana kan wannan Allah ya ce wa fa'alul khaira. Alkhairin nan ya ɗauki sana'a, ya ɗauki duk abin da za ka yi ma ɗan uwanka ɗan adam, ba wai sai musulmi ba, ya ji daɗi. Almusulunci yana buƙatar wannan.
Saboda zaka ga ko a zance sai ya nuna maka wa qulu lin nasi husna, ku gaya ma mutane zantuttuka mai daɗi. Kenan ko da ba musulmi, wanda ba musulmi ba, musulunci bai yadda ka ci mutuncin shi ba, ka tozarta shi, ka faɗi wasu munanan maganganu a kansa. Musulunci bai yarda da wannan ba. Allah, to yaya musulunci ya alakanta ibada da sana'a? Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya kira mutane zuwa ga bautansa, haka ya kira su ya zuwa aiki. Kamar yadda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum, haka Allah ya gaya mana huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Allah shi ne ya halicce mu da ƙasa don mu raya ƙasa, mu samar da nau'o'i na ci gaba, decoration da duk wani abu da zai kawo mu mu kalli ƙasar mu yau mu ce ta ci gaba a tattalin arziki, zaman lafiya, harkokin sana'a, duk wani abu da ka sani mun shi ma Ƙur'ani ya nemi mu samar da wannan. Kenan kaga a wannan ma ya Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ba ibadan kaɗai ba, a'a, da sana'a. Kuma abin da zai sa Malam Bello mu fahimci wannan, in muka koma za mu ga Alƙur'ani duk annabawan da ya turo, Allah ya turo annabawa ne domin su zama wakilan shi, su gargaɗi. Saboda ɗan adam sai da wa'azi, sai da nasiha, sai da daidaita shi, sannan zai zama mutum na ƙwarai. Dole sai da doka. Ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba doka ba. Duk inda ka ce ɗan adam ya rayu babu doka, to ba zai yiwu rayuwa a wannan wajen. Amma duk da haka sai ga Allah ya makala masu sana'a. Misali, idan ka ɗauki sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kafin ya da'awa mai aka fara nuna mishi? Kiwon dabbobi. Sana'a ce mai girma ta dogaro da kai. Kenan idan ya iya kiwon dabbobi, kaga dai zai iya dogara da kai. Sannan kuma in ya iya control ɗin dabba, tarbiyya ce ta cewa yadda za ka yi control ɗin ɗan adam. Kaga akwai hikima a nan. Idan ka wuce shi za ka dawo annabin Allah, Annabi Adam, farkon wanda ya samar da ilimin agric science gaba ɗaya a tarihin ƙasa. Annabi Adam farkon sana'ar shi shine farkon wanda ya fara noma. Kaga noman da ya yi ya nuna me? Gashi annabin Allah, ga dogaro da kai, sannan kuma ga wani abu wanda zai rayar da al'umma, ga nau'i na taimako. Domin manomi in ya ce noma abu, ba yana nufin ne ya ce shi sai al'ummar shi ba ko garin shi ba, a'a, kowa ya ci arzikin Allah a ƙarƙashin shi. Kaga akwai alkhairi mai girma. Idan ka ɗauki annabin Allah, Annabi Dawud, za ka ga injiniya ne. Ko ka gani, wa alana lahu alhadid, Allah haka ya faɗa, wa allamnahu sam'atal busa tuhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Allah da ya zo na magana, shi kan ɗauki ƙarfe ma ya narka shi, ya dangwala shi, ya wannan ina ganin shine mechanical engineering. Kaga wannan yana nuna maka annabawa ma suna dogaro, suna riƙin sana'a don su koya mana ga ibada, ga sana'a, kuma ya za mu yi mu taimaka ma al'ummarmu da ƙasarmu. Idan ka wuce nan, za ka ga Alƙur'ani da kanshi dai nuna mana mahimmancin sana'a, za ka ga yana nuna mana. Idan ya zo yana magana akan wasu ilimomi wanda za su zo su fa'idantar da ɗan adam, za ka ga yana nuni akan haka. Baicin ya gaya muku ku ji tsoron Allah, ku yi ibada, to ga sana'a shi ma ku yi. Bismillah, misali a Ƙur'ani za ka ce na ga nan wa min jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa min an-nas wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuha kadhalik innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Abin ban mamaki a wannan aya, ba ilimin tafsiri ake magana ba, ba ilimin fikihu ba, ba ilimin hadisi ba, ilimin komai ba. Ana magana ne akan ilimin geology, ilimin ma'adanai na ƙasa ake magana. Sannan kuma a ƙarshen ayan Allah ya yabi malaman geology da abin da bai yabi wa'incan malaman addini ba, saboda ya nuna maka rayuwa ba ta kuɓuta daga addini. Bi ma'ana Allah yanda yake son a samar da malamin addini, haka yake son a samar da irin ku injiniya wanda za ku yaɗa alkhairi. Domin idan ba a same ku ba, shin wannan abin da muka zo muna kira zuwa ga Allah, muna yaɗa addinin Allah, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sannan kaga dole sai mutum ya samar da irin wannan sannan rayuwa. Kaga kai ga ka gudunmuwanka ka bayar, ka ba ƙasanka, ka ba al'ummanka, ka ba addininka. Ni ma menene wajibi na ne in zo in haka, domin da ƙasa da al'umma da addini duka kowa ya ci gaba. Ina fatan mun fahimta. Kaga wannan abin ban mamaki a wannan aya, ana magana akan ma'adanai na ƙasa irin wannan, amma an yi maganar addini sai da Allah ya raba shi da wannan don ya nuna mana mahimmancin addini, mahimmancin sana'a da dogaro da kai, da yadda sirrin shi ke yaɗuwa a cikin al'umma. Ina ganin sai mu je abin da
Yanzu Allah kaga Kamar har ya kamata a yi musu a wannan lokacin domin a zaburar da su cewa fa eh, lallai sana'an nan a musulunci fa an face a yi ta.
Yau.
Kuma ka dogara da kanka, ba ka dogara da wani ba.
Na'am.
To malam, wani irin tsokaci ne za a mana a wannan?
Watan abin da ke faruwa, Malam Bello, idan mutane muka tsaya, mu ya kamata kai a matsayinka na musulmi ko a matsayinki na musulma, ki rinka ƙoƙarin ki gane musulunci addini ne wanda muke bauta ma Allah shi kaɗai da shi, sannan kuma addini ne da ke kira ya zuwa wayewa. Ba wai ana nufin wayewa ba ne mutum sai ya je ya yi abin da ya saba ma shari'an Allah. A'a, ka zama wayayye ga addinin ka, duk abin da ya shafi rayuwa wanda rayuwa ce, ka san menene hukuncin Allah a kai. Ina fatan mun fahimta.
Na'am.
Idan muka kalli matasa a yau, yanda aka wofantar da tunaninmu, da yawan mu matasa, misali yanzu sai ka ga matashi zai dage ya nursery, ya primary, ya secondary, ya graduation a university, ya fito, da ya fito ya gama, inda ya samu qualification shi zai zo ya ijiye ne, sai ran da ya samu aiki sannan zai yi wannan. Wannan doɗewan ƙwaƙwalwa ne da doɗewan basira. Domin menene? Shi karatu fa a musulunci ba ana yin karatu don sana'a ba ne, ana yin karatu ne don a kau da jahilci. Sana'a daban, kau da jahilci daban, amma ba laifi ba ne su haɗu. In suka haɗu abu ne mai kyau, amma ba a yin ilimi wai dan a ce wai dan a yi sana'a, a yi takassub da shi.
Sai na samu wani abu.
Sai ka samu wani abu sai kai wannan. Yanzu ka duba abin da ke faruwa yanzu, in ka duba wanda suke graduation yanzu, masu certificate yanzu a hannu, daga degree, kai ɗaukan mun daga PhD ma, za ka ɗauki wasu suna da masters, za ka ɗauki, ni na san mai PhD wanda bai da aiki, na san shi, na san masu masters, ga yan degree ko wannan ba za su iya maka ba.
Ba misali.
Ga NCE, ga diploma, ga waye. To waye ce ma mutanenmu wai shi sana'a ya zama da ranar kayi karatu dole sai ya zama Wannan doɗewan basira ne.
samu.
Ga hanyoyi nan birjik mutum zai je ya koya. In ya je ya koya, a matsayinka na matashi za ka samu ci gaba. Kai maimakon a baka, manzo Allah yana cewa yadul ulya khairun min yadis sufla. Yanzu kai da zaka ɗauka ka bani, ko da ne maka aiki shari'a ne, to a wajen Allah kai mai bani kafi ne ni da nake karɓa a gunka. To in har haka ne, me yasa mutanen mu wasu suke ƙoƙarin su daidaita irin wannan? Kaga mutum ya misali, in ka koma wajen kudancin mutanen, wajen kudancin ƙasar nan, zaka iya samun mutum yana da certificate ko degree guda kaza, amma gaba ɗaya rayuwar shi ba akan wannan field ɗin ba.
Ƙwarai da
Yana samar da sana'o'i ne na hannu, ya ɗauka mutane ya yi musu training su samu, ya samu wani ma ya je buɗe investment a ƙarƙashin shi. To amma mu me yasa ba a samu a al'umman arewacin Najeriya? Wannan kaga babban ƙalubale ne kuma kuskure ne, domin addini bai nuna mana cewa ilimi wani hanya ce wanda dole in ka same shi sai ya zama business naka ba. Amma idan ka yi sai kuma ya zo maka riban kafa, ba matsala. Amma dai abin da ya wajaba a koma a canza wannan tunanin. In an samu certificate, to wallahi a nemo sana'a. Inda za mu gane haka, mu koma babban makaranta wanda ba a taɓa yin makaranta mai tsarki da mutanen ƙwarai irinsu ba, makarantar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yake laƙana mu mutane la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya koya musu sanin Allah da dokokin Allah da wannan, a lokacin kuma manzo Allah yake zaburar da su akan sana'a. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, bai kai shekarun shi bai kai na sayyidina Rasulullahi ba, ya zo sai da ya zamo daga cikin kibarun sahaba, a manyan sahabbai din. Amma duk da haka manzo Allah sai da ya dinga ƙarfafa shi akan kasuwanci. Da aka yi hijira aka koma, da manzo Allah ya haɗa shi da ɗan uwan shi, ya ƙulla musu ƴan uwanta da Abdullahi bin Rabi', da ya ɗauke shi ya kai shi can, da ya je ya ce mishi bar in baka, bar in baka, sai wannan abin ya taso mishi, sai ga kai, ni dai in tsaya a bani, gashi fa Allah ne ya nuna a iya bashi. Sai ce na gode, na ga maka da Allah, ka nuka kai ni kasuwa. Da ya kai shi kasuwa, sai gashi ya yi dukiya wanda albarkanta ba a misaltawa.
Ya nuna mai yadda zai kama kifi.
Yawwa, kaga gashi na karatu gaban Annabi Muhammad, ya yi ilimi mai ba ni da ilimi ba, saboda sai da ya zama min ashabu shura daga cikin zamanin Sayyidina Umar bin Khattab. Shine ma ya zama na yadda ka san misali a yanzu a zamanance, in muka kalli zaɓe da ake yi, za mu ce maka yadda ka san shine ciyaman na wannan kwamiti na zaɓe gaba ɗaya. Domin shi ya yi interview tsakanin Sayyidina Umar bin Khattab sai da Sayyidina Ali bin Abi Talib da Sayyidina Uthman. Ka gani yana Yawwa, wajen zaɓe.
Wajen zaɓen shugaba.
Ga ilimi, Ga gudunmuwan da ya ba al'ummar shi wajen kawo haɗin kai, sannan ga shi ɗan kasuwa wanda a ƙarƙashin shi mutane nawa suka ci. Kaga ashe ba karatu ne ya dogara da shi bai ce kuma ya samu wannan. Sannan idan ka bar nan kada kusan duka sahabbai a haka zaka same su. Sai na Abubakar na Siddiq radiyallahu anhu yana matsayin khalifa amma bai bar kasuwanci ba. Sai da sahabbai suka ce to ai wani yi ba kai yanzu ka je ka ne, ya ce kun taɓa ganin manzon Allah? Eh, Kana khalifan Annabi Muhammad ka fita, ya ce kun taɓa ganin manzon Allah ya raba mu da kasuwanci don muna jagorancin addini?
Kuma kana kasuwanci.
Sai sahabbai suka ce to abin da kake nema mu za mu rinka ɗauka mu baka, kai ka shagalta da wannan matsayi, mu bari mu je mu nemi. To wannan ne kaɗai ya sanya Abubakar sai aka koma ana mishi jagoranci a dukiyarsa. Kaga ashe ba wai mace Sana'an tana nan, tana nan.
Sana'ar dai tana nan. To wannan sai ya tuna mun wata magana wanda ban ba dai a gaban mu aka yi ba, misali za a iya cewa kunne ya girma kaka, marigayi Maitama Sule.
Na'am, dan masani.
Yana wata magana yakan ce a lokacin Sardauna yana cewa you cannot be a minister and a businessman. Ba zai zamana kana minista ba kuma ka zo kana wai ɗan kasuwa. To kaga ni wannan abun sai ya tuna mun Wannan abun.
Sosai, shi ne sosai. Tun daga wancan nauyin da ke kanka.
Yawwa, ga wannan nauyi na minista a kanka, sannan kuma kana ɗan kasuwa. Sai ya ce sai dai ko ka ajiye ɗaya. In za ka tafi kasuwan ne ka tafi kasuwa, kuma za ka tsaya kai ma al'umma aiki ne ka tsaya kai ma al'umma aiki. To kaga wannan A daidai wannan lokacin shi sai na Abubakar bai sauka daga kan jagorancin ba, amma kuma
Wannan tunanin musulunci. Ƙwarai, sai aka sanya wasu suka kama jagorancin dukiya.
Amma dai ana nan.
Ana nan akai. Sannan idan ka dawo duk ci gaban al'umma mala, idan ka duba matasa su ne ruhin al'umma. In aka lalata tunaninsu aka gurɓantar da su, sun riga sun samu matsala. Yanzu ina mu da kanmu muna causing ɗin talauci, muna haifarwa a cikinmu. Misali yanzu irin wannan fitintinin kidnapping, menene, wane ne, matasa ne an same su ba aikin yi, ba wane ne, wasu ba ilimi ba komi, kawai sai su ga menene, ga wani hanya wanda za su iya samun kuɗi su faɗa ya zama al'umma bala'i. Amma idan da matashi ya koma tun yana ƙaramin shi yana karatu, ya san mahimmancin sana'a, yana dubawa, yana ɗauka sana'ar hannu ne, idan kuka riƙe shi za ku iya cin gajiyan shi kakanni da kakanni. Misali, bari in baka misali da mu Zazzagawa. A lardin Zazzau gaba ɗaya, a ina aka samo kala-kalan design na ɗinkin hannu, police, menene, wane ne? Asalin shi, Malam Bello, inda aka samo shi mutanen Maroko waɗanda suke alaƙan daular musulunci da Najeriya, suna da alaƙa da mai ƙarfi da arewacin Najeriya, suna shigowa suna wannan. Al'umman da suka fara shigo mana da design na ɗinkin hannu musulmi ne, Balarabawan Maroko. Da suka zo suka ga yanayin mutanenmu suna son addini a ƙasar Hausa da wane ne, suka shigo lardin Zazzau sai suka zauna, sai suna kama mutanen suna koya musu ɗinki. Tarihi ya nuna sun zauna har a wajajen limanci, limanci za ka ji limancin ko na limanci iya a nan suka zauna, suka dinga koya ma al'umman wannan wajajen. Wannan abu shekara ɗaruruwa ake tafiya, amma har yanzu a lardin Zazzau gaba ɗaya babu inda ƙwararrun teloli haziƙai na ban mamaki suke a irin nan.
Ai kusan Najeriya ma.
To kaga ni kenan malam, wanda kaga sana'a yanda ya riƙe al'umma. Wa'annan mutanen kakanninsu, idan ka dawo kasuwan Sabon Gari da in ka ga manya-manyan gine-gine da sauransu da sauransu, za ka ga ba na kowa ba ne, na iyayen waɗannan ne. Me yasa? Saboda sana'an hannu suka riƙe har suka zo sun mallaki ababen duniya. Wasu ma iyayensu ba su taɓa yin attending ɗin class ba, amma sun samu ababen duniya kuma sun bauta ma Allah, sun koma ga Allah mai sifa mai kyau, sun taimaka ma ƙasansu, al'umma har yanzu ana cin gajiyarsu. To ba dalili ba ne a ce wai saboda ka yi university ko tertiary institution ko ka je secondary school ko wani abu, a ce wai ka riƙe wannan shi dole dole sai ka samu aiki a kan shi. Ba koyarwar musulunci. Wannan nau'i ne na gidadanci, kuma musulunci ba gidaje ba ne.
Ƙwarai da gaske. To akramakallah, duba da halin da muke ta ciki a yanzu, kaga an janyo hankulan matasa da kowa ya farka daga baccin da yake, ya buɗe idon shi. Kar kai tunanin wai a'a ina da kwalin digiri, a'a ina da kwalin diploma, a'a NCE ce a hannuna, ko wata dai takarda ta karatun boko, ka ce wai dolen ka sai ka yi amfani da ita ka samu wani abu.
Muka zo tsakiyar shirin, mukan buɗe namban waya domin masu kallon mu su bugo mana waya, ko kana da wani gudunmawa ko kana da tambaya. Maudu'in namu dai muna magana ne akan mahimmancin sana'o'in hannu a mahanga irin ta addinin Musulunci. Maudu'in namu kenan, kuma za mu buɗe namban wayan mu wanda idan ka kira mu mukan so ka matsa da
Da wasu abubuwa ladubba masu kyau wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya ma al'umman duniya. Wata rana sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ma akala ibnu adama ta'aman khairan min an ya'kula min amal yadihi, fa inna nabiyya Allah Dawud kana ya'kulu min amal yadihi." Manzo Allah ya ce babu abinci mafi tsarki irin mutum wanda yayi da sana'a na hannunsa, yayi bakin gwargwado, yayi a biya shi ko ya ɗauka ya siyar ai wannan ya ce, domin annabin Allah Dawuda ma san aikin shi kenan. Kaga wannan kenan.
Ƙwarai da gaske.
Sannan inda zaka gane kuskuren mu, kaga matashi yayi graduation yana riƙe da abu, shi ba zai sana'a ba sai kaza, ba zai sana'a ba sai dai dole aikin gwamnati. Wata rana sahabban manzo Allah, Imam Tabarani ya rawaito, suna zaune, sai wani matashi gogagge ya zo zai wuce. Sai sahabbai suke cewa: "Ya Rasulullah, law kana hadha fi sabilillahi la kana anfa." Da wannan mai gogaggen matashin a ce za a je da shi yaƙi ne da wane ne? Sai manzo Allah ya murmushi, sai ya ce musu: "La, in kana kharaja li waladihi saghiran fa huwa fi sabilillah." Manzo Allah ya ce kaga wannan matashin da kuka gan shi gogaggen, in ya fito ya nemi sana'an da zai tsara mutuncin yara ƴan ƙanana, dan shi ko da ƙura ɗaya ne, manzo Allah ya ce a matsayin shi jihadi ne fi sabilillah. Manzo Allah ya ƙara ce musu: "Wa in kana kharaja ala abawaini shaykhaini kabirain fa huwa fi sabilillah." In kuma a'a, abin da ya fito da shi bai da ɗa bai da komi, ya ne fito ne dan ya sana'a ya taimaka ma iyayen shi da ba su da shi. Manzo Allah ya ce Allah zai ba shi ladan jihadi fi sabilillah. Manzo Allah ya ƙara na uku ya ce: "Wa in kana kharaja li nafsihi li ya'ifaha fa huwa fi sabilillah." Manzo Allah ya ce in ya ƙara haka nan, in ya fito dan menene? Manzo Allah ya ce dan ya tsare mutuncin kansa ne, ba dan iyayen shi ko wani, a'a, dan ya tsare shi, bai son ya koma yana roƙo. Manzo Allah ya ce wannan kula dan shi jihadi ne fi sabilillah. Don Allah mu duba irin wannan. Tun yaushe mutum a ce kai da ka zamo ka yi ilimi, ilimin nan kuma ko na wanne ne, da ilimin addini da na zamani duka ɗaya ne, ana neman yardan Allah. Za ka iya yin ilimin addini, in baka nemi yardan Allah da shi ba, sai ya zamo ba lada ba lada. Amma wanda ya ilimin zamani ya sanya ikhlasi dan ya taimaka al'umman shi da ƙasan shi da addinin shi, sai ya zamo wanda ya nemi karatun addini samun aljanna. To amma in shi ma mai addinin ya yi don neman yardan Allah, sai ya zama kowa ya dace. Babu dalili da za a ce an zaɓi sana'a. Wata rana manzo Allah ya zo yana raka, yana tsaye, sai wasu mutane matasa guda biyu suka zo. Sai ga wannan ya fara samun buɗi, amma kuma gashi ya zo ya tambaye shi ya bashi sadaka. Wannan kuma matashi ne gogagge wanda zai iya sana'a, ya zo ya ce mishi ya bashi sadaka. Misali kamar da yadda za ga mutum ya zo ya ce maka, misali kila ya zo na ya ce injiniya, na zo wajen ka ne, ina neman in kawo maka CV ne a nan ka ɗaukan min aiki. Kaga gashi wanda zai iya yin noma ko zai iya wani ɗan business.
Ko zai yi
Sai manzo Allah sai ya kalle su ya ce: "In shi'tu a'taytukuma, in na so zan iya baku, amma wala hazza li ganiyyin wala li qawiyyin muktasab." Amma ku sani ba a bai sadaka ga wanda yake da hali. Kenan manzo Allah yana nuna ma ɗayan ku yana da hali. Sannan ba a ba gogagge majiyin ƙarfi a cewa za a ɗauka a ba a yin haka musulunci. Ka gani? Sannan kuma wani wanda suke gani a ɗabi'an Balarabe, shi duk sana'an hannu da kallo yake yi sana'a ne na ƙasƙanci, bayi ke yi da shauransu. Manzon musulunci ya zo ya canza mishi sifa.
Tunani.
Manzo Allah ya koma da cewa sana'a ma karɓa cewa ne yau masana'anci ne abin alfahari ne ga shi da dangin shi da zuri'an shi, abin kuma girmamawa ne a musulunci. Wata rana wani sahabi ya dawo daga itace, sai ya zo hannun shi ya kanta irin yi abin da kafafa ɗin nan, sai ya zo ga zufa a jikin shi, sai sahabbai suna ɗan irin kyaman shi ɗin nan. Manzo Allah da ya kalla sai ya ce: "Hadhihi al-yad yuhibbuha Allah wa rasuluhu."
Wannan hannun da kuka gani shine hannun da Allah da manzon Allah yake so. Me zai faru? Ai sai kowa na kama.
Sai rububi.
To ya kamata mu matasan mu, don Allah, al'umman arewaci muna buƙatan wannan. An tsere mana, a fi mu ilimi, a fi mu sana'a, a fi mu wannan, to ina za mu je?
Muna zaune kuma.
Mu matasan muna zaune, wanda da kakanninmu da iyayenmu wanda muke karanta su yanzu a tarihi, kamar irin su ba dan mai girma Dan Masanin Kano, Allah ya kara masa rahama da sa Ahmadu Bello, za ga suna matasa suna karatu ake koya musu wani hikimomi. A ƙasar Hausa fa muke. Ya kamata mu koma mu raya sana'o'inmu, mu mai zamanantar da shi da shauransu. Misali, bari in baka misali guda biyu da Allah, sai mu shiga ɗaga waya. Nan idan ka ɗauki ƙasan China da ƙasan Japan, malam, ɗan makaranta in ya fita bai yadda yi aikin gwamnati, saboda aikin gwamnati zai taƙaita shi.
Ƙwarai da gaske.
Aikin gwamnati abinda zai samu, ka kaddara gwamnati za ta biya shi naira 200,000 ne. Experience ɗin da ya samu a makaranta da wayewa a society, zai koma zai iya yin abin da zai samu naira miliyan 1 a wata, zai kuma ɗauki nauyin mutane 30 zuwa 50.
Tabbas.
Japan, yaransu akwai lokacin da a 2014 yaransu akwai makarantar da aka je ba sa gama makaranta face sai sun iya haɗa waya, sun iya kaza, sun iya da agogo suke kaza suke haɗawa. Suka zo suka ci gaba wanda suke haɗa waya, wanda gidan TV Al Jazeera sun kawo su ana fira da irin waɗannan. To wanda ya gama makaranta a irin wannan tsarin, duk da yanayin situation na Najeriya kila bai bamu dama mun yi irin wannan, amma dai ko ba komai kana da experience, bai kamata mutum ya ce zai zauna ba. Yanzu Japan, China tana daga cikin super power, ba fetur take da shi ba, ba ruwa ba ne, ba menene, tsaban sana'o'i na hannu ne ta bunƙasa da shi. Russia sana'o'in hannu take fama da shi da shauransu. America yanzu abin da take nema ta riƙe kenan, saboda ba fetur take da shi da shauransu ba. A samar da masana'anta a cikin ƙasa. Ya kamata al'ummar mu su gyara. Allah ya gyara mu.
Amin ya Allah.